Tantiranci ko karuwanci, littafi na biyu. To alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da mamsa suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu zuwa tashar kyama. To littafin tantiranci ko karuwanci, littafi na biyu. Littafin tantiranci ko karuwanci, kun dai ji sunan labarin a farko. To ba yanayin sunan labarin ba ne abin da ke cikin labarin. Ku dai ku biyo ni cikin labarin, ko in ce mu tafi ga baki ɗaya mu bi Rahama Muhammad Rufai na Lele domin jin abin da labarin nan ya kumsa, wanda a bayan mun ɗan dakata har ma ƙorafe-ƙorafe yau akan tsayawa akan labarin. Wato dai kuna son wannan labari na tantiranci ko karuwanci. Duba da yanayin soyayyar ku a gare shi, ni kuma ne ƙoƙarin ganin tunda Allah ya bani lafiya na tashi, shikenan sai mu ci gaba da wannan labari ba tare da ɓata lokaci ba. A littafin da ya gabata, masu saurare, mun dakata ne daidai inda murmushi ta da cewa Allah ya kai mu lokacin, ina maraba da zuwan Little Zainab. Tana faɗin hakan ne ta buɗe masa wata ƙofar ta baya wacce ma za ta sada sa da layin nasu cikin sauƙi, ba sai wani zagaye ba. Yana tafiya irin na gogaggun tantirai ɗin nan. Murmushi kawai ta yi da kulle ƙofar, ta dawo falanta da soma cin abincinta da ta zobo mai, tana zancen zuci da yi mai fatan alkhairi a rayuwarsa. Can kuma sai ta fara tunanin kar fa yayar ta tafa ta yi abin da ta saba yi fa idan ba 'yan sanda na neman shi. Aiko nan ta fara kallon agogo tana Allah Allah mijin nata ya dawo ta yi gidan nasu. A littafin da gabata a wurin ne muka dakata, mu daura kawai ba tare da bata lokaci ba. Can ta ga ko dai ta ɗauki gilanta ne ta je. Ita fa wallahi bata san abin da zai dinga ba ta san abin da zai dinga kai Abdul ɗin nan hannun falisawa. Don haka ɗaukar wayar ta ta kira mijin nata, ta gaya mai yayi sauri fa ya dawo gida ba lafiya, don in ba haka ba ta ce mai ba, in ba haka ta ce mai ba zai dawo ba. Abdul ko yana shiga gidan nasu sashen Hajiya Kaka yayi aiko, tana ganin sa ta rufe shi da faɗa tana mai cewa me kuma yanzu yayi wa 'yan sanda suka zo neman sa a wannan gaggauce? Murmushi yayi mata da faɗa mata komai da komai da ya faru. San ma Abdul ma baya iya ɓoye mata abu. Idan dai ka tambaye shi gaskiya zai gaya maka, babu wani kumbiya kumbiya, haka zai faɗa maka yadda abun ya faru. Ai shi kenan, ka kyauta, kai dai kam Allah ya yi wadaranka, shegen yaro mai jaye-jayen masifa da bala'i. A haka zaka ƙare rayuwarka da yawon balbal, yawon shaye-shaye da aiki irin na 'yan daba da rayuwa irin ta kaskantattu. Mama Saude mahaifiyarsa ce mai wannan furucin, dan dama ta ga shigowarsu shine ta biyo bayansa ta ji mai zai gaya wa Hajiya Kaka. Kamar dai yadda idan ma ya aikata wani abun take biyo shi ta kare masa tanadi. Idan da sabo Hajiya Kaka da jama'ar gidan nan sun yi sabo da mugayen kalaman da Mama Saude take gaya wa Abdul. San ma Abdul bai taba ganin ranar da mahaifiyar tasa ta faɗi alkhairi a kan shi ba. Kuma idan za ta yi mishi zagin duniyan nan da kalamai na ɓacin rai, Abdul baya taɓa buɗe baki ya yi mata wani magana ko wani kunkuni. Dan shi gaisuwa ce kawai take haɗa shi da mahaifiyarsa. Idan mata ta amsa ya wuce ta, idan ma bata amsa ba ya wuce ta, shi bai dame shi ba. Ran Hajiya Kaka ya ɓaci kamar da yadda a koda yaushe ranta yake ɓaci idan mama Masaude ta yi wa Abdul mugayen maganganu na ƙara taɓarɓarewa a rayuwa. Don haka ma a fusace ta ce ita amma ko ke kan Saude, wallahi Allah ya wadaran bakin halinki. Anya ko ke kika haifi Abdul da kike jifansa da mugayen maganganu? Wannan abu na ban mamakin, dan ma ban taba ganin muguwar uwa irin ki ba. Ai dama haka zaki ce mana Hajiya Kaka, wannan dan buwar uban yaro ne, in ban da ma jayajayen magana ma babu abun da ya yi. Sannan idan na zo ina yi masa faɗa ki bi ki hauni da bala'i, to wallahi kamar yadda na saba sai na kira namban yan sanda na gaya musu gashi ya dawo gida, su zo su kama shi, matsiyaci kawai. Mama Saude ta katse Hajiya Kaka da faɗin hakan, tana mai wargawa hannayenta gefe da gefe irin na mafaɗaciyar macen nan. Sannan ta zaro wayarta daga rigar mama ta kira namban 'yan sanda da suka je gidan Zainab ɗazu. Dama idan da hakan ta kasance tana da nambar su. Nan ko ta ce da su ga Abdul ɗin ya dawo gida, su zo su kama shi su ci ubansa da kyau. Nan mutanen gidan da suka fito jin abin da yake wakana, kamar yadda idan hakan ta faru suke yi. Nan suka rangada guda da shewa da dariya suna musu cewa sai Mama Saude, aikin ki na kyau, irin ki jama'a suke so, mace mai dan kadanta ga hukuma.
Sai suka kalli Abdul, wanda dama idan dai hakan ta faru baya nuna komai ko a jikinsa, dan ya saba da bakin halin uwar tasa, kuma ko ana ha maza ha mata ya san antinsa Zainab ko Amir ko babansa ko Hajiya Kaka ko maman Amir za su fito da shi. Kai abokansa ma ba za su iya zama ba tare da shi ba, ba za su iya zama su yi rayuwa ba tare da sun fito da shi daga hannun 'yan sanda ba. Nan suka kare mai kallo da cewa, kai dai Abdul kana sha'aninka, don ko ka aikata laifi ma ana fito da kai. Aikan kai kan ɗan gatan Zainab da Hajiya Kaka ne, banda kai ma wa za su ma hakan? Eh, ku faɗi kanku tsaye ku ƙara da wayyo. Idan ma zai shiga sau 100 za mu fito da shi sau 1000. Nan ga baki ɗayansu suka juyo da kallon su ga mai ba su amsar. Sun san sarai Zainab ce, ita ce mai ba su wannan amsa daidai da kalamansu. Ta watsa musu wani mugun kallo, hannayenta riƙe da ƙugunta, ta kalli yayata da wani matsiyacin kallo na nuna tsantsan tsana. Kana ta ci gaba da cewa, akwai ranar nadamar duniyar nan za ta saukar miki akan bakin halin da kike nuna wa Abdul, kuma ranar ba za ta taba amfanar ki ba, dan ma a lokacin lokaci ya riga da ya ƙure miki. Idan har ma ina raye, ni da kaina zan hana Abdul ya yafe miki. Da sauri Abdul ya kalli Zainab da cewa, anti, mahaifiyata ce fa. Kowa a gun san da ya kalle shi. Zainab ta yi murmushin yaƙe ta ce, eh, mahaifiyarka ce, amma ni kuma ayayata ce. Kana da damar da zaka na nuna ni a mazaunin mahaifiya. Saboda haka kuma baka da damar da zaka hana ni faɗa mata kalaman da na yi niyya. A'a, kawai dai gani ne ko da ta yi min wani abun da ya fi hakan ma zan iya yafe mata. A, ca nake kana da damar da zaka hana ni faɗan kalaman da na niyya ne ai. Murmushin yaƙe Zainab ɗin ta ƙara yi da cewa, a wannan rana na tabbatar ba za ka taɓa yafe mata ba, musamman ma idan na ce maka kar ka yafe mata. Zai yi magana cikin sauri da fusata Mama Saude ta ce, Allah ya tsare ni ma da zuwa wannan rana, har abada ba zan taɓa neman gafaran Abdul ba, dan ban ga uwar uban abin da na yi masa ba wanda zai sa na nemi yafiyarsa. Ka ji min yar iskan yarinya, ba dama ki zo ma ki ga ina ba dama ki zo ki ga ina zartar da hukunci akan Abdul sai ki hauni da magana kamar ma wata sa'ar ki ko? Wallahi ki shiga taitayin ki. Kin san dai banda uwar mu haihuwa ta zo mata da hutu. Kin san ke sai dai wallahi ki zo a kanwata ta shida ko? Kan Zainab ta ba da amsa sai ga 'yan sandan nan sun iso gidan da farin ciki. Ba su bata lokaci ba suka tasa ƙiyar Abdul suna masu gode ma Mama Saude da jinjina mata. Ita ko sai washe hakora take yi irin ta yi abin da ranta ke so ɗin nan. Zainab ta ƙara yi mata kallon tsana ta ja tsaki da shigewa falon Hajiya Kaka, ta banko ƙofar falon a fusace. Jika ke garam. Nan mutanen gidan suka sheƙe da dariya har da tafawa. Kana sai kowa ma ta koma sashinta saboda an tafi da mai laifi. Mama Saude ko zuwa wajen window ta yi na Hajiya Kaka, ta je ta laɓe kamar ma yadda ta saba a tunaninta ko Zainab ɗin za ta gaya wa Hajiya Kaka wannan sirrin nata. Amin na zaune kan dining na falon daɗin sai yana cin abinci, sai wani abokin shi ya kira sa yake shaida masa 'yan sanda fa sun tafi da Abdul. Nan Amir ɗin ya furtar da abincin da ke bakin sa ya tashi jikinsa na rawa ya hau tambayar mai Abdul ɗin yayi. Nan abokin nasu ya kwashe komai ya gaya masa, aiko sai Amir ɗin ya jifa da wayarsa yana mai kutuntuma ashar. Faɗi yake, wallahi ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Akan wani dalili mutumin zai fito? Mutum zai fito ya zage su sannan kuma a kulle Abdul? Wallahi alhajin nan ko ya ja ma kanshi bala'i, sai mun je har gidan mun yi mai balbali. A rikicin mominsa da daɗi suka tashi daga kan kujerar da suke tare da ƙarasowa wajensa suna masu tambayarsa mai kuma ya faru. Nan cikin rauni da rarrashi ya kashe komai ya gaya musu. To, ba na son tashin hankali, kawai zancen yadda ma za a yi Abdul ɗin ya fito kawai za a yi, amma ba na son ka je gidan Alhaji ka tada ka jawo mana wani bala'i kuma ko kuma ka ja mana wata fitina. Dadin sai ya faɗi hakan cikin damuwa, yana tunanin tantiranci irin na Abdul da Amir, saboda wallahi tallahi babu mutumin da ya isa ya dakatar da su matuƙar suka yi niyya. Kallare ne Amir ɗin ya ma daɗin nasa da cewa, ka san ya taɓo manyan yara, don maka wallahi sai na hukunta shi, kai ma ka san baka ma isa ka hana ni aikata abin da nace zan yi ba. Yana faɗin hakan ya ɗauki wayar sama da ficewa daga falon zuwa cikin motarsa, yana mai neman namban Zainab antinsu. Suko da kallo suka bi Amir ɗin kawai. Mominsa ta ce, ka san Amir zai aikata abin da ya ce ko? Don haka don Allah ka hanzarta ka je ka fidda Abdul ɗin nan, ka san shine kaɗai zai iya gaya wa Amir ɗin ya bar abin da zai yi a gidan Alhajin ɗin ya kuma barin.
Baccin haka ka san ma taurin kan Amir ba wanda ma isa da shi ko? Jan numfashi daɗin yayi cikin tausayin kansu. Kullum a cikin tashin hankali suke tunda Amir yayi wayo, kullum cikin ja musu magana yake, kuma ba su isa da shi ba. Duk da cewa suna iya ƙoƙarin su na ganin ma sun ba shi haƙƙinsa wanda ya rataya a kansu a mazaunin su na iyayen shi. Kuma fa haka ne. Daɗin ya faɗi hakan ne ma da saurin ficewa daga falon. Ita kuma mominta komawa kan kujera tare da gode ma Allah da ita kuma mominsa komawa ta kan kujera tare da gode ma Allah da ƙaddarar ba su Amir ɗin da ya yi matsayin ɗa. A haka dai abu Abida ta fito daga ɗakinta ta same ta, don dama tana sallah ne lokacin, amma ta ji komai da yawa kana tsakanin su da yayan nata. Ita dai bata san ma abin da yake yi ba. Ba ta san abin da yake yi, shi yasa san ma ba ta shiri da shi kwata-kwata, amma ta rasa dalilin da yasa take son Abdul, don in dai a kansa Amir yake hauka ba ta damuwa sosai. A nan ko hawaye Hajiya Kaka ta share da ce ma Zainab, yanzu ya za mu yi? Kin ga fa sun tafi da shi, wallahi ba na son ya kwana a can. Ita ma Zainab din share hawayen da ta yi da ba ta amsa a wajen cewa yanda muka saba haka za mu, Hajiya Kaka. Kiran wayar Amir ne ya shigo wayar ta, ta ɗauka da cewa Amir sun tafi da Abdul. Ya ce mata kwantar da hankalinki anti, yau ɗin nan wallahi sai ya fito. Murmushi Zainab ta yi da cewa to kana ta kashe wayarta. Yanzu zuwan ka station ɗin nan so nawa kenan dan kasada? Kallon DPO polisawan Abdul ɗin yayi da cewa so 72. Kallonsa sosai ɗan sandan yayi da cewa ka dai tuna anya ba kai saɓani ba, da uku ne fa. Wani daga cikin 'yan sandan ne ya ce oga, ina taya shi lissafi, yau 72 ne kamar yadda ya ce. Ok, kai shi ciki ka kulle. Saboda yau da akwai cin kaza ɓangareriya ne ko bankareriya. Dariya kowa a cikin su yayi, kana suka yi ciki da Abdul ɗin, saboda idan da sabo sun saba da Abdul, dan yanzu Abdul ya zamto musu kamar ɗan uwa. Bayan sun kulle shi sun dawo, kallon sa ogan nasu yayi da ci gaba da cewa an jima kaɗan za ku ga baban Amir ɗin nan ya zo fito da shi. Kai, yaran nan suna abin da suke so. Wani a cikin su ne ya amshe da cewa suna kam abin da suke so, mu dai fatan mu ka karɓi kuɗi da yawa gunsa, don ma ka san ko nawa ma ka ce ma ba zai ki baka ba. Komin yawan kuɗin da ka yanka masa karɓa, cewa zai baka. Ai ko ku yi shiru kawai, tun da dai na ce muku yau akwai cin kaza, akwai ci ɗin ai. Dariya suka ƙara sawa da ci gaba ma da gulmar daɗin Amir ɗin. A haka ya zo ya same su kamar yadda dai suka sanya a cikin ransu, ko kuma in ce suke hasashensa. To haka da ya zo nan suka fara ciniki, inda ogan nasu yake cewa gaskiya Alhaji, laifin da yaran nan ya aikata fa wannan karan mai girma ne, don Alhaji Sabo ya ma aika aika fa. Dadin ya ce ni dai yanzu koma me ku yi haƙuri, yaran yanzu ne, mun haife su ba mu haifi halinsu ba. Ku duba Amir ɗana, ku ga duk danginmu ba a taɓa yin tantiri kamar shi ba, ko labari ban taɓa ji irin haka ba. Kowa ya san da zama hali irin nawa da na mahaifiyarsa, san ma bai yi halin ɗaya daga cikinmu ba. To kun ga ai dole fa sai muna yi muna kai zuciyarmu nesa. Don haka dan Allah ku bani belin Abdul kamar yadda kuka saba. Za mu baka belin sa Alhaji kamar yadda muka saba baka da mutun saba, kamar yadda muka saba baka don mutuncinka da kuke gani da muke gani. Amma don Allah ku dinga ƙara ja musu kunne, don ma ba abu ba ne mai kyau a ce kullum kai ne wajen 'yan sanda. Yanzu zaka iya ba mu 50,000. DPO ya faɗi hakan ne da tsaye da kallonsa ga daɗin Amir ɗin ido cikin ido. Shiru daɗin Amir yayi, can ya ce zan dai iya baku in dai za ku bani shi. Nan suka bashi takarda ya cike ya ba su kuɗin, sannan suka sako Abdul. Dadin yana tuƙin mota tasa yana kallon Abdul lokaci lokaci, can dai ya faka motar tashi kan hanya ya tsaye da kallon nasa akan Abdul ɗin ya ce na rasa dalilin da yasa nake jin ƙaunar ka a cikin raina fiye da Amir. Ina son ka Abdul sosai a cikin raina. Yau ma bata canza zani ba. Zan ƙara roƙonka a karo da babu adadi kan ka gyara rayuwarka, ko za ka iya gyara min rayuwar ɗana. Haƙiƙa ina roƙon Allah kan ya kintsar da ku, amma na san yana ji na, kuma ma lokaci ya bani, na san zai kintsar da ku din. Ka sani na sani Amir baya jin maganar kowa sai taka. Idan muka ce Mai gashi baya kalla, amma idan kai ka ce mai gashi yana kalla. Na sani Allah ne ya ɗora ka a kansa, don ma ban taɓa ganin wanda Amir yake so kamar ka ba. Da wannan nake roƙonka da ka kintsu don Allah, ko shi ma zai kintsu. Amir ya fi ka aikata abubuwa na Aisha, na sani, don ina kallo ina kuma ji ana kamin ƙara. Kai idan ka aikata tsiya kana dawowa ka yi nadama, ka yi da na sani, amma Amir baya jin komai bare ma yayi nadama. Kai yaro ne kintsatsi wanda ma ka zama abun kwatance kaf faɗin unguwar nan tamu. Hankalina ya tashi matuƙa da naga ka taɓarɓare lokaci ɗaya. Don Allah Abdul, ka dawo da rayuwarka kamar ta da da na samu, kamar ta da yadda na san ka, don na samu ɗana ma ya dawo, don na ji daɗi da na samu ɗana ya dawo wajenka. Kallonsa Abdul ɗin ya cikin jin tausayinsa, hakika yana jin tausayin dattijon a ransa, yana son shi, yana ƙaunarsa kamar yadda yake jin mahaifiyarsa, kamar yadda yake jin mahaifinsa a ransa da kakarsa da kuma antinsa Zainab. Ka ci gaba da yi mana addu'a Daddy, insha Allah zan gyara rayuwa ta albarkacin addu'ar da kuke mana. Wallahi bana jin daɗin abubuwan da muke aikata mu ma. Nakan yi nadama a yayin da na aikata. Daddy, har kuka nake cikin dare. Na rasa mafari, na rasa dalili, na rasa me yasa hakan ta kasance da ni a rayuwa. Zan gyaru, zan gyaru, zan gyaru, na yi maka alƙawari Daddy na, zan gyaru. Abdul ya kai ƙarshen zancen nasa yana kuka. Ainan take ƙaunarsa ta ƙara tafkar zuciyar daɗin. Nan ya rungumo sa yana cewa, na gode mai son, Allah ya yi muku albarka da na san za ka dawo yadda kake da insha Allah. Yanzu kira min Amir ka dakatar da shi zuwa gidan alhajin da kayanka, dan ya ce sai ya je ya yi masa aika aika. Zara jikinsa Abdul din yayi ba tare da ya ce komai ba, ya hau kiran lambar na Amir, yana ɗauka ce da shi, dan uwana ka share batun nan zuwa gidan alhajin nan please, dan ma ba ƙaramin barna na yi mai ba. Amir da ke cikin motarsa bakin wani Amir da ke cikin motarsa bakin wani keɓaɓɓen shago yana jiran abokan nasu su fito daga shagon, don ma sun shiga siyan kayan maye ne. Sai kawai da ya ga kiran wayar Abdul, nan ya ɗauka. Bayan ma ya ji abin da Abdul ɗin ne ya ce masa, sai murmushi da cewa sai fa na je, dan ma ya san suwa ya taɓa, saboda gobe idan mun masa ma ba zai ma nemi ma ya je kai murin yan sanda ba, wallahi sai dai neme mu a yi sulhu. Abdul ya ja numfashi da cewa, tunda dai na ce maka ka share, ka share mana dan Allah. Na share dan uwana. Yau wato yanzu kana ina? Ina wajen shagon Ali, na sa su Abba ta bare su siya mana harka ne. Yayi, yanzu ina kan hanya ta zuwa gida, ka same ni cikin ɗakina. Oke, to babu matsala, sai mun zo. Sai Abdul ya kashe wayar da kallon daɗin ya ce, komai ya wuce daɗi, ba shi ba, ba shi babu zuwan can gidan, ka kwantar da hankalinka. To na ji daɗi mai son, Allah ya muku albarka ko. Amin, Abdul ya ce. Sai daɗin ya ja motar suka bar kan hanyar. A ƙofar gidan nasu daɗi ya sauke shi, nan ko ya shiga cikin gidan nasu da jin wani nishaɗi irin yanzu aka zo aka fitar da shi daga ma gidan, yanzu kuma ma aka dawo da shi. Dare ɗakin Hajiya Kaka yayi, nan ko ya ganta ita da Zainab sun yi jugum, amma suna ganin sa nan suka saki far'a. Zainab ta tashi da sauri ta kama hannunsa, sai dai fa nan take ta yi saurin sake hannun nasa, shi ma cikin tsoro ya janye hannun nasa har da ɓoye shi a bayansa. Zan ta ce, jikinka shakin yake Abdul. Murmushi yayi da cewa, a anti, naki ne yake shakin ɗin, dan daga jikin ki ya fito. Nan Zainab ɗin ta kallon jikin nata tsorace, tana dube dube da cewa, dan Allah da gaske kake yi? Please kar ka tsoratar da ni. Murmushi ya ƙara yi da faɗin, to je ki taba Hajiya Kaka mana mu gani. Nan ta taba Hajiya Kaka amma bata ji komai ba. Hakan ne yasa ta sakin ajiyan zuciya ta hara da shi da cewa, ka san Allah na ɗauka da gaske kake yi fa. Murmushi dai ya ƙara sakar mata da ba su labarin dadan Amin ne ya fito da shi. Nan ko suka daɗa yi mai nasiya, ya nuna ya ji su da yin shashancinsa. Mamarsa da ta sauke labulen windonta, zuciyarta cike da takaicin yadda ma ana kama shi yake fitowa. Ƙofa ta yi kawai da idan ma babu yadda za ta yi ne, amma wallahi da tana da yadda za ta yi ko bai isa ya shiga kurkuku kuma ya fito da wuri ba. Shi kuwa Abdul bayan ya shiga ɗakin nasa, faɗawa kan katifar sa yayi, wanda mata ke sha ya shimfiɗa ta a ƙasa kan kafet. Ɗakin na nan tsab tsab da shi irin na mazaje masu tsafta. Babu komai a ɗakin daga katifarsa sai kayan kallo, sai durowa, sai tarin littattafan addini da na turawa. Komai dai a kintse ke tsab, gwanin ban sha'awa. Kafet ɗin nan tasa tas da shi, sai tashin ƙamshin ɗakin yake. Nan ya jawo ya sai buɗe data ya kunna, ya ga wata wainar ake toyawa a yanar gizo. Sai dai fa bai kai ga yin nisa a dube-duben nasa ba, wani wan mahaifinsa mai suna Baba Shehu mafaɗici Suna kiransa da baba. Nan ya banko ƙofar Abdul ɗin a fusace kamar ma zai tashi sama, ya hau ce da shi, "Kai, kai dai kam dai kam an yi yaron banza, yaron wofi, mara mutunci, wanda ma bai san mutuncin mutane ba. Yanzu ba wanda ya isa ya gaya maka kenan ka ji lokaci ɗaya ka mai da kanka ɗan iska, ɗan bura uba, mai shaye-shaye, tantiri. An gaya ma yanzu rayuwar da ka saka a gaba rayuwa ce mai kyau? Ka bi dai ka bi ka raina kowa, baka ganin kowa da gashi don tsabar tantiranci. To wallahi bari ka ji, na gaji da jin magana a kanka a tare da ni. Kan hanya a tare ni akan hanya a gaya mini, a bi a gida a gaya mini. Duk ran da ma ka ƙara aikata wani abu, wallahi sai ka bar gidan nan, don ma ba gidan ubanka shi kaɗai ba ne. Cewa ya kowa ma yanka ya gida, babanmu ya ce bare ma ka ce gidan ubanka ne shi kaɗai. Idan ma ka gagari kowa, ni wallahi ba za ka gagare ni ba." Yana faɗin hakan ya juya ya tafi a fusace, yana mai ci gaba da surutun takaici. Cije bakin Abdul ɗin ya cikin ɓaci da yake cewa a bayyane, "Amma fa mutumin nan fa ya raina ni. Ya dace na gyara tunaninsa don ma ya san ma da wa yake, ya san Abdul ɗin da ya sani da ba shi ba ne yanzu." Yana zuwa nan a zancensa kawai ya shiru, yana tunanin wani hukunci ma ya dace ya masa don ma ya san tantirancinsa ma ba irin na yara ƙanana ba ne. Yana cikin tunanin ne Amir ya shigo shi da wasu abokanansa guda biyu. Dan uwa, na so na je na daddatsa alhajin nan wallahi." Amir ya faɗi hakan ne yana mai kwanciya kan katifan Abdul ɗin. "Kawai dai ka share ɗan uwa, idan ma halinsa ne ma zai sake mana wata rana yi. Ni yanzu ma ka san waye nake son ma na yi balli balli da shi?" Abdul ya kai ƙarshen zancen nasa da mai da hankalinsa ga baki ɗaya ga Amir ɗin. Murmushi Amir ɗin yayi da cewa, "A'a, sai ka faɗa. Wannan yayan baban nawa wallahi, Baba Shehu. Wallahi Amir, yau ina son na mai balle balle, yanda idan ma na haɗa ido shi ma sai ya sun koyar da kansa ƙasa." Dariya abokan nasu suka yi, har ma suna haɗa baki wajen cewa, "Ai dama ya dace kai mai tun da daɗewa ma. Idan ma muka yi duba ma da yanda ma yake shiga maka hanci ma da ƙudunduni, ya dace ma ka faco shi ma dan ma ka gyara tunaninsa." Murmushin mugunta Amir ɗin yayi da cewa, "Ku je ku sace mai shi, ku kai shi ɗakin tsaro, dan dama ni haushinsa ma nake ji." Abdul ya ce, "Hakan yayi sosai, maza ku je dai, yau dai ina son ma ya gane shayarwa ne." Aiko babu musu abokan nasu suka fice don ma aiwatar da abin da suka ce aka ce musu. Nan Abdul da Amir ɗin suka dinga hirar su irin ta abokai irin su. Za su sha kayan maye ne Abdul ya ji an kira sallar la'asar, don haka ma da ƙarfi da yaji da ya hana Amir ɗin shan kayan mayen, ya ce su je su yi sallah kamun nan. Jama'a da dama suna mamakin tantirancin Abdul, dan duk dai tantirancin baya wasa da sallah, da shi ake sallah a masallaci. Idan ma ka gan shi da Amir a masallaci, to dama ka tabbatar shi ne ya saka Amir ɗin a gaba dan dai shi ma yayi sallah akan lokaci, amma ba dai dan Amir ɗin yana son yin sallah a wannan lokaci ba. Amir ya fi gane wa tariku salat, ya haɗa azahar da la'asar da magariba duka wuri ɗaya. To yanzu dai ya ɗan fara ragewa saboda ɗora shi kan hanya da Abdul ɗin yake. Bayan an yi da sallah, abokan nasu suka sanar da su kan sun fa kama Baba Shehu, yana can ɗakin tsaron nasu. To Abdul da ya ce musu su koma ɗakin Abdul ɗin su ɗan make kaɗan saboda kar a samu matsala. Ba su suka tashi ba sai lokacin sallar magariba. Ƙarfe 9 dare Abdul ya nufi ɗakin tsaro. Ɗakin tsaro wani ɗaki ne da Amir ya ware musu nan cikin gidan nasu ta ƙofar baya. A nan ne suke hukunta mutanen da suke musu shishigi akan cikin al'amuransu. Suna shiga da mutum cikin ɗakin ne bayan sun fitar da shi daga hayyacinsa. Haka lokacin da za su fitar da kai a nan ɗakin ma sai sun fitar da kai daga hayyacinka, don kar ma ka gane inda ma aka kawo ka. A hankali Amir ya buɗe ɗakin da shiga cikinsa. Baba Shehu ne zaune ɗaure cikin wata kujera, an rufe idonsa da wani yaji, sai mutsutsula yake yi, alamar ma yana son ya ƙwace kansa. Murmushi Abdul yayi da ƙarasowa a gare shi, ya kunce mai fiskansa da aka ɗaure mar, ya kunce daidai ido. Aiko nan Baba Shehu ya kalli Abdul da mamaki, yana mai ƙare ma ɗakin kallo. Tas ɗakin yake, don har da gado da kayan kallo da toilet a ciki. Yayi kamar dai ɗakin yayi kamar ɗaki ne na ajiyan baƙi. Shi dai ya san bayan ya gama zagin Abdul kasuwa ya nufa, sai dai fa yana kan hanyarsa ta dawowa ne fa ya karyo kwanar layinsu da ke wajen, babu cunkoson mutane sosai, sai dai kawai dai ya ji an make shi aka. To shine fa bai tashi tsintar kanshi ba fa sai a nan fa ya kalli idon shi a lulluɓe. To me ya faru ne?
Har aka kawo shi nan kuma ga Abdul a gabansa. Da ƙaramin mamaki ya ce, kai, don ubanka me nake a nan? Wa ya kawo ni nan? Me za ka min nan ne? Janyo wata kujera Abdul yayi da wata zamɗaɗɗiyar dorinarsa a hannu. Ya zauna yana mai kallon Baba Shehu ya ce, na gane kai. Idan ma ka tashi tambayar mutum, baka masa tambaya ɗaya, sai ka jera mai uku masu ma'ana ɗaya ko? Amsar ɗaya ce, kawai na sa yara sun kamin kai nan ne dan in gaya maka faɗan ka gare ni yayi yawa. Cikin mamaki Baba Shehu ya ce, ni zaka nuna wa tantiranci Abdullahi? Ni wan mahaifinka wanda muka fito ciki ɗaya, ashe tantirancin naka ya shahara haka, ban sani ba. Tashi Abdul ɗin yayi da fara tsula mishi bulalan nan. Da farko dai ya so nuna jarumta irin na iyaye, daga bisani kuma da ya ga dai ba zai iya jurewa ba, kawai dai sai ya hau yin ihu yana neman taimako. Amma Abdul bai sarara masa ba, faɗi yake, wallahi na tuba, ba zan ƙara yi maka faɗa ba, bare ma zagi, dan Allah ka yi haƙuri. Ina Abdul ya saka a ransa sai ya yi masa lis. Don haka ko sauraron sa ma bai ba, ya ci gaba da zani shi yana mai ihu da neman ɗauki a taimaka masa, amma ina, tsula masa bulalan yake, tsula masa yake, tsumulmula masa bulala yake, zuga masa bulala yake, tsunduma masa bulala yake. Gefe guda kuwa Amir da ke falo suna hira sai ta ji Gefe guda kuma momin Amir da ke falo suna hira sai ta ji kamar ma ana ihu. Ita fa tana yawan jin kukan mutane a gidan nata, amma ba ta gane daga ina kukan yake fitowa. Kallon Amir ta yi wanda ma yake aikin murmushi, aikin Abdul, murmushi da aikin Abdul ke yi. Ta ce, wai ni daga ina kukan nan ke fitowa ne? Lokaci lokaci ina yawan ji, sai dai fa bana gane daga inda yake fitowa. Abida ta ja numfashi ta ce, ni ma ina yawan ji lokaci lokaci haka. Dan ɗaure fuska Amir ya cikin rashin ladabi ya ce, ta yaya ni zan sani? Ai lura ne ma kamar idan ma kana cikin gidan ne, ko Abdul idan yana nan ne nake jiyo hakan. Shiru Amir din yayi, tabbas ta yi gaskiya. Don haka tsarin nasu yake. Idan shi ne yake hukunta mutane, Abdul zama yake da su momin yana ɗauke hankalinsu da hira. Haka idan Abdul ɗin ne yake hukunci, shi ne yake zama kamar yadda yake tare da su yanzu. A hankali ya ce da ita, ba mamaki ko makwabtarmu ne, amma nan gidan in to a nan gidan namu kuma waye zai zo ya mana kuka? Ina ga makwabtan ne kawai. Mumin ta ja numfashi da cewa ba mamaki kam ko hakan ne, to Allah ya kyauta. Abida ta ce amin. Ko ina na jikin Baba Shehu sanda ya zauna ruɗu-ruɗu don ba ƙaramin duka Abdul ya masa ba. Kuka kan Baba Shehu ya shata, bai taɓa tunanin tantirancin Abdul ya kai haka ba. Nan take tsoron shi ya zagaye jinin jikinsa. Kallo ɗaya za ka yi mai kasan sai ya ɗauki sati 2 ma yana jinyar jikinsa. Abdul kiran Amir ya ce mishi ya gama masa ɓalle-ɓallen, don haka ma ya fito suka yi gaba don ana jiran su ma. Shi kansa Amir ya tsorata da dukan rashin mutunci da Abdul ɗin ya ma Baba Shehu. Hakan ne ma tabbatar masa da cewa lallai laifin nashi ba na yau ba ne, ya daɗe yana tara shi. Haka suka ƙara kulle shi bayan sun ɗirka masa ruwan duniyarsu na sai gobe ma za su sake shi. Direct gidan wani alhaji suka yi wanda ma yake ba su hodar ibilishi wato cocaine ta maye su je su raba ma mutane. Yana ganin su ya saki murmushi da cewa sai ku yara na, na fara tunanin ma zan fara tura ku zuwa Lagos kuna raba ma manya-manyan mutane kayan namu fa. Amir ya yi murmushi bayan sun zauna kan kujera mai cin mutum uku ya ce, ai ni ban da matsala, ko ina ma za a tura mu ma zan ma baka haɗin kai alhaji, matuƙar ma zaka sake bakin aljihunka yadda nake so. Matsalar ɗaya ce shine Abdul. Amir ya kai ƙarshen zancen da kallon Abdul wanda ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana mai ƙare ma falon kallo cikin wani irin salo kamar ma lokacin ya san falon. Alhaji ya ja numfashi, tabbas Amir bai da matsala, Abdul ne yake da matsala, dan idan ya ce ba zai yi abu ba to ba zai yi ba. Ko da ko za ka sakar mishi bakin aljihu, san ma kuɗi ba sa gaban Abdul dan baya wani abu da su, kasancewar baya hulɗa da mata kamar yadda Amir ɗin yake. Tara kuɗinsa kawai dai Abdul yake a banki, idan ma ya fuskanci masu buƙata sai ya je ya ciro ya ba su ya biya musu buƙata. Ko idan Amir ɗin ma yana da buƙata yakan bashi, ko shi kanshi idan yana son shiga kasuwa ya ma kanshi shopping na kayan sawa da wasu al'amura na rayuwa wanda ma ba zai zama lallai mahaifinsa ya yi masa ba. Wannan shine kawai amfanin da kuɗi suke wa Abdul, amma bayan wannan babu wani amfanin da kuɗi suke masa a rayuwa.
Kallonsa da kyau Alhajin yayi da cewa, to ka ji dai abin da ɗan uwan naka Amir ya ce ko? Allah ya sa kai ma ka ce min hakan. Iya tsawon wani lokaci ne za mu ɗauka a Lagos ɗin? Abdul ya faɗa masa cikin rashin sani. Eh, ba za ku wuce ma wata ɗaya ba. Alhajin ya bashi amsa cikin tabbacin ba za su wuce ba. Tashi Abdul ɗin yayi da ɗaukar Feroz da ke kan tebul ɗin gabansu yana cewa, babu matsala, kawai dai muna buƙatar ka bamu miliyan 1 mu raba, idan ma ya yi maka to, idan ma bai ba, bana tunanin za mu je can. Yana zuwa nan a zancen nasu ya kalli Amir ɗin da ci gaba da cewa, ko ya ka gani dan uwa? Jan numfashi Amir ɗin yayi da cewa, sosai hakan yayi. Murmushi Alhajin yayi da faɗin, idan ma dan wannan ne ai babu damuwa, zan iya ba ku fiye ma da hakan idan ma har ma ba ku bani matsala ba. Murmushi Abdul yayi da ƙarasawa kusa da Alhajin ya ce, bar batun ma samun matsala Alhaji, dan ma ba ma kawo maka ita, amma ko da hakan ta faru wallahi sai ka ba mu kuɗin mu, dan ma ka san ba kullum ne ake kwana a gado ba ko? Abdul na faɗin haka ya kalli Amir da mai alamar ma ya tashi safi kawai, sannan ya fice daga falon. Da kallo Alhajin ya bi shi, gaskiya yaron ya haɗu, yana magana da izza, babu tsoro ko shakka a cikin idansa, yana jin daɗin harka da yaran, zai jure duk wani ɓacin rai ba zai da zai fuskanta daga gare su, dan ma ba ƙaramin samu yake da su ba. Tashi Amir ɗin yayi da murmushi kan fuskarsa yana kallon Alhajin, ganin ya bi bayan Abdul ɗin da kallo ya ce, Abdul kenan ake gaya maka ko Alhaji? San ma bashi da tsoro akan komai, kana da ya gani na riga shi shiga tantiranci, amma wallahi ya fi ni sanin yadda ake tafiya da irin ku. Yanzu dai ina buƙatar 20,000, zan iya samu? Murmushi Alhaji ya da ce masa, a za ka samu mana. Nan ya zuge wata jaka ya bashi 20,000 ɗin. Kana ya bar falon zuwa cikin motarsu inda Abdul ɗin yake. Bayan ya shiga, Abdul ɗin ya ja motarsa. Kallonsa Abdul ɗin yayi da cewa, sanda ka karɓi wasu kuɗin gun shi ko? Eh mana. Na hannun nasa ma ba za su kai ni jin daɗin da nake son in ji a yau a kulob ba. Yayi kyau. Yayi kyau hakan. Yanzu mu wuce direct club ɗin ne koko akwai inda za mu? A'a, mu wuce kawai, ka san na yi faɗa ma da Amina ko? Bare ma mu je na ganta. Shiru Abdul ya kama ci gaba da tuƙin motarsa. Duka duka a nan wurin za mu dakata. Littafin ya samu rubutu daga Rahama Muhammad Rufa'i na Lele, wanda ne Sadiq Namiji wanda ke karanta muku shi a madadin mu da masoyan mu na Nijar da na Najeriya da ma duk faɗin duniya inda kuke, da na Benin wato Cotonou kenan, da kuma na Lagos ko? Oh, Lagos ma Najeriya ne. Ai kusan ni na manta ne. Sai ana tunatar da ni sai ga kamar Lagos garin Yarabawa ne, ashe Lagos ma Najeriya ne. Shikenan. To duka duka dai a madadin ni da ku, kun ji za mu tafi Lagos ko? To ni dai in mun tashi tafiya zan yi aski. Dan an ce an tafi ta hanyar Kano, a hanyar Hisba ana yin aski. Haka nan na ji an faɗa. A hanyar Kano ne ake haɗuwa da 'yan Hisba suke yin aski. Saboda haka ni ma zan zauna a hanyar, ai in na tashi tafiya zan yi aski. Kun ji ko? Kamar yadda na faɗa muku, saboda ni ba Abdul ba ne. Ni kwata-kwata da kuke kallo na ɗin nan, ni kan babu ruwana da neman rikici, saboda ban iya ta ba. Ba na jin tsoro fa, kar ku ce ina jin tsoro ne fa yasa na ce fa ba na neman rikici ba. Kawai dai ni ba na jin tsoro kuma ba na neman rikici. Duka duka sai mu haɗa littafin nan gaba da.